Ci gaban labaranmu dangane da yaƙin ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Hamas a yau Alhamis, 9 ga watan Nuwamba shekarar 2023, inda nake tafi da wasu muhimman labarai dangane da yaƙin. Cikin bidiyon mu na yau za ku ji cewa sojojin ƙasar Isra'ila sun kashe ɗaya daga cikin jigajigan ƙungiyar Hamas. A daidai lokacin da Prime Minister na ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu yake cewa tsagaita da wuta, daidai lokacin ne sojojin ƙasar Isra'ila suke ƙara mai da hankali wajen kai manya-manyan hare-haren su a cikin Gaza. Za ku ji cewa wasu daga cikin ƙasashen ƙungiyar NATO sun buƙaci da ɗora ƙasar Isra'ila takunkumai a sakamakon take haƙƙi da cin zarafin bil'adama da take yi. Haka zalika, wata 'yan majalisa a ƙasar Amurka ta caccaki gwamnatin Joe Biden akan goyon bayan da yake nuna wa ƙasar Isra'ila akan wannan yaƙi. A ƙarshen wannan bidiyo kuma zan ba da ansa ga wasu tambayoyi da wasu daga cikin masu kallo na ke yi na cewa me yasa a kusan duka labarai na ƙungiyar Hamas ba ta nasara ne. Za ku ji dalili idan kuka bi ni har ƙarshen wannan bidiyon. Kamar yadda na faɗa muku, sojojin ƙasar Isra'ila sun kashe ɗaya daga cikin manyan shugabannin ƙungiyar Hamas a jiya Laraba. Mai suna Muhsin Abu Zain ya kasance mai ƙera makamai ga ƙungiyar ta Hamas. Sojojin ƙasar Isra'ila sun bayyana cewa sun kashe shi ne a sakamakon rokokin da suka tura zuwa Gaza a jiya Laraba. Sojojin ƙasar Isra'ila dai sun ƙara mai da hankali wajen kutsa cikin Gaza ta ƙasa. Babban abin harin nasu shine mafakar ƙungiyar Hamas da ke ƙarƙashin ƙasa a Gaza, inda suke samun nasarar gano wasu ƙofofin mafakar tasu, suke tarwatsa su ta hanyar dasa musu nakiyoyi. Ana zargin ƙungiyar Hamas da amfani da rayukan fararen hula wajen kare kansu sakamakon wannan mafaka tasu da ke ko'ina ƙarƙashin ƙasa a Gaza, ƙofofinta kuma ke da yawan gaske. Mafakar da ya tarata ta ƙarƙashin asibitoci, makarantu, hatta wajen shaƙatawa a zirin Gaza. Ƙungiyar Hamas tana amfani da wannan maɓoya ta ƙarƙashin ƙasa a matsayin cibiyoyin da suke shirya hare-haren su da suke kaiwa ƙasar Isra'ila. Haka zalika, ta kasance maɓoya da gurin da suke ajiyar duk wanda suka yi garkuwa da shi. A maganar gaskiya, zai yi matuƙar wuya ga sojojin ƙasar Isra'ila su gano gabaki ɗaya ƙofofin wannan mafaka ta ƙungiyar Hamas da ke ƙarƙashin ƙasa. A taƙaice dai za a iya cewa wani garin ne da kansa a ƙarƙashin Gaza. An ce dai an gina mafakar tasu ne tun a shekarar 1980, bayan da ƙungiyar Hamas ta ƙarfe ikon Gaza kuma a shekarar 2007 sai ta ƙara faɗaɗa su. Gurin yana da tsayin kilomita 500 inda yake da zurfin mita 80. Wata 'yan majalisa a ƙasar Amurka mai suna Rashida Tlaib ta soki shugaban ƙasar Amurka Joe Biden akan irin gudunmuwar da yake badawa wajen kisan Falastinawa a Gaza. Rashida dai ta kasance 'yan majalisa a ƙarƙashin jam'iyyar Joe Biden, rabinta Falastinu, rabinta ƙasar Amurka. Tun a farkon wannan yaƙi ta saki wasu maganganu a shafinta na Twitter, inda maganganun suka fara da wani kirari da ake wa ƙasar Falastinu da yake cewa "From the river to the sea, one day Palestine will be free." A Hausance dai yana nufin cewa ko ana ha maza ha mata, komai ruwa komai iska, wata rana ƙasar Falastinu sai ta samu 'yancin kanta. Rashida ta yi wani jawabi a ɗakin taron 'yan majalisun ƙasar Amurka. Jawabin nata dai ya yi nuni da cewa san ba ta goyon bayan irin matakai da gudunmuwar da ƙasar Amurka ke bayarwa a wannan yaƙi. Wani fannin kuma ya yi nuni da cewa ƙasar Amurka ba ta ɗauki 'yan ƙasar Falastinu ba a matsayin 'yan adam, domin da a ce 'yan ƙasar Isra'ila ko kuma 'yan ƙasar Amurka ake yi wa wannan kisan kiyashin da tuni an nemi mafita. Inda fadar shugaban ƙasar Amurka ta yi watsi da maganganun nata. Daga baya kuma a ranar Juma'a ta saki wani bidiyo da ta ƙara caccaka shugaban ƙasar Joe Biden, sannan kuma ta ce 'yan ƙasar Amurka ba sa goyon bayan shi a fannin wannan yaƙi. Kazalika za su haɗu a shekarar 2024. Jawabin Rashida yana da matuƙar ma'ana sosai, ya taɓa zukatan al'umma a faɗin duniya, domin duk wani mai imani idan ya ji wannan jawabi dole sai hawaye ya zuba idanunsa. Zan ɗora wani bidiyo na daban akan wannan jawabi da Rashida ta yi a ɗakin taron 'yan majalisun, domin bidiyon yana da ɗan tsayi, zan fassara shi da Hausa. Idan kuna goyon bayan hakan, ku bayyana min a ƙasan comment section. Mataimakiyar Prime Minister ƙasar Belgium ta yi kira da ƙaƙabawa ƙasar Isra'ila takunkumi a sakamakon kisan kiyashin da take yi wa Falastinawa a Gaza. Ta yi wannan jawabi ne a jiya Laraba. Ƙasar Belgium da ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen da ke cikin ƙungiyar NATO. Mataimakiyar ta ƙara da cewa ya kamata a yi binciken kwakwaf akan harin da sojojin ƙasar Isra'ila suka kai akan wani asibiti a Gaza da ya kashe mutane sama da 500. Haka zalika da harin da sojojinta suka kai a wasu sansanonin 'yan gudun hijiran a Gaza. A fasarar jawabin nata, mataimakiyar Prime Minister ta Belgium ta bayyana cewa lokaci yayi da ya kamata a ƙaƙabawa ƙasar Isra'ila takunkumi a sakamakon ruwan bama-bamai da rashin mutuntaka da take nunawa a Gaza. Haka zalika, ƙasar Isra'ila ba ta damu ba da buƙatar ƙasa da ƙasa na cewa tsagaita da wuta.
Inda ta ƙare da cewa ya kamata ƙungiyar Tarayyar Turai ta katse duk wata haɗin gwiwa da ƙasar Isra'ila saboda bata damu da ra'ayoyinsu ba, haka zalika ba ta mutunta su. Ta wani ɓangaren kuma, ana zargin ƙasar Amurka da munafunci saboda goyon bayanta da ta nuna akan takunkuman da aka ɗora wa ƙasar Rasha. Ta ƙi ba da haɗin kai wajen ɗora wa ƙasar Isra'ila takunkumi, inda take fuskantar tuhume-tuhume akan goyon bayan da take nuna wajen zalunci da ƙin gaskiya. Dangane da jawabin da na ce zan yi kuma akan tambayoyin wasu daga cikin ku da suke cewa me yasa a bidiyoyina bana cewa ƙungiyar Hamas ta yi nasara. To, magana gaskiya ita ce ba zan faɗi ƙarya ba, sannan kuma ba zan faɗi abin da ban gani ba. Duk abin da na faɗa muku a cikin bidiyo na dangane da wannan yaƙi, a sakamakon bincike ne da na yi. Ta wani ɓangaren kuma, idan kuka lura za ku ga cewa wannan yaƙi yaƙi ne na fin ƙarfi. Ƙasar Isra'ila ta fi ƙungiyar Hamas ƙarfi ta kowace fuska, ta ɓangaren sojoji, makamai da komai da komai. Don haka ko da a ce ƙungiyar Hamas ta kai wasu hare-haren da ta yi nasara, babu ta yadda za a yi wasu gidan jaridun su ɗora. Magana gaskiya, ba a can nake ba, barantana a ce na ga abin da ya faru. Yi haƙuri idan wa'annan maganganu sun ɓata wasu daga cikin kurai. Kuma duka duka anan na kawo ƙarshen bidiyon namu. Me za ku iya cewa dangane da bidiyon mu? Da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Ku kasance tare da ni a kullum domin samun ingantattun labarai dangane da yaƙin ƙungiyar Hamas da ƙasar Isra'ila har ƙarshen sa. Ni ne naku ba shi ke cewa sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.